أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tashi ne aya ta 76 daidai cikin Suratul Yunus. Idan mutane ba su manta ba, muna bayani ne akan aikowa da aka yi wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam da kuma Annabi Haruna, wayanda suka zo bayan wasu annabawa da suka biyo bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. To shi Annabi Musa mun yi bayani takaitacce a kansa a jiya. To kuma lokacin da ya zuwa mutanensa da gaskiya, domin babu wani annabi face ya zuwa mutanensa da wani abu wanda zai amfane su a rayuwarsu. To kuma bayan ya zuwa al'ummar tashi da gaskiya, to kuma akwai al'ada ta mutane wanda tun farkon duniya har yau ba ta canzawa, shine ƙaryata wanda ya zo ya taimaka musu. Wato abin da ya fi kowane abu sauƙi ga ɗan adam shine a ɓatar da shi. Abin da yake da matuƙar wahala ga ɗan adam shine kuma a ɗora shi akan daidai. To shi sa duk mutumin da ya zo da bayani na ɓata, za ka tara al'umma sun yi tururuwa gurinsa. Amma duk mutumin da ya zo da gaskiya, za ka sa kuma al'umma suna tuhumarsa ne, kuma suna ƙoƙarin kauce masa. To wannan ita ce al'ada ta ɗan adam mafiya akasari. To shi yasa mafiya akasarin al'umma da suke duniya kafirai ne, kuma mafiya akasarin al'umma da suke duniya ba sa yin imani da abin da yake shine gaskiya, domin gaskiya tana da wahalar ɗauka, kan nan kuma tana da wahalar isarwa ga mutane. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya zo da saƙo, ya yi wahala sosai wajen ganin wannan saƙon ya isa al'ummarsa. To amma mafiya akasari ba a imani ba. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labari a nan gurin cewar Annabi Musa alaihi salatu wasalam, saƙon da ya kai wa Fir'auna da kuma manyan mutanen ƙasar Fir'auna, saƙo ne ne ya cece su, kuma ya mayar da su cikakkun mutane, kuma ya samar musu mafita gurin Ubangijinsu. To kuma dalilai suna nan ƙarara da suka tabbatar da haka, don babu wani annabi da yake zuwa haka kawai gurin mutane sai ya zo musu da dalilai wanda hankali kubutacce baya ƙaryata shi. To kuma waɗannan dalilan da yake zuwa da shi su suke taimakawa ɗan adam ya karɓi gaskiya ɗin. To sai dai akwai al'adar da nake muku bayani, ƙin annabawa da kuma wani abu na biyu, yi wa annabawa sharri. Za ka zo ka tara babu wani annabi da zai zo sai an jefe shi da abubuwa guda biyu: a kira shi mai sihiri ko kuma a kira shi mahaukaci. To wa'annan babu abin da ya kai wannan illa. Wato mutum ba zai san illar wannan abin ba sai lokacin da al'umma za su taru su ce da kai baka da hankali, ka je nan gurin a ce baka da hankali. To babu cutarwa da ta wuce wannan a duniya, domin idan baka da ƙarfin tunani da kuma ƙarfin imani, sai ka fara tunanin ko da gasken baka da hankali. To haka kuma dukkanin annaba ake musu, sai a ce sun zo da sihiri ko kuma a ce sun zo da rashin hankali. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mana bayani wani irin martani da.
Da kuma karɓa al'ummar da aka tura Annabi Musa zuwa gare su suka yi. To shine Allah yake cewa:
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
A nan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa falamma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ta zo musu. To ita kuma gaskiya ba daga wajen Annabi Musa ba ce, ita gaskiya ba daga wajen Annabi Haruna ba ce, gaskiya ce daga wurin Allah wanda ya halicci Musa da Haruna, ya kuma halicce su, su waɗanda aka kaiwa gaskiyar. Allah zai iya tankwara bil'adama ya mai da shi yadda yake so. To amma kuma sai aka bar ɗan adam ya yi wa kansa zaɓi, shine wa hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To ɗan adam sai aka ɗora shi akan wata hanya, zai iya yin godiya a zaɓinsa shi, kuma zai iya zama kafiri shi ma a zaɓinsa. Wannan zaɓin bil'adama ne, in yi dama zai iya yi. Domin Allah yake cewa game da ɗan adam fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ɗan adam yana da ƙarfi da iko ya zama mutumin banza, yana kuma da ƙarfi da iko ya zama mutumin kirki. Wannan zaɓin ɗan adam ne. Amma kuma duk da haka kuma akwai wani al'amari na Ubangiji wanda shi kuma sai dai mu ɗaga hannu mu ce ya rabbi, don ba mu da yadda za a yi, dole mu yarda, domin duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Shine shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san komai da zai faru, kuma Allah ya kaddara kowane bal'adama komai da komai. To wannan kuma dole ka yi imani da shi, kuma ka gane kuma kana da zaɓi. Amma duk abin da za ka zaɓa ƙaddara ce wanda Allah ya ƙaddara ma za ka zaɓa, don ba ka ɗaukewa Allah ilimin sanin abin da zai same ka. Idan ku ka ɗaukewa Allah wani ilimi ko mun ƙanƙantarsa, to ka tawaye Allah. Wanda kake magana a kansa kenan bai zan Allah ba, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin iliminsa babu tawaya. Domin shi Allah duk wani abu Allah ya kewaye shi da iliminsa, haka Allah ya faɗa mana. Shi yasa musulmi baya musu, Allah ya san komai, ya san me zai faru da kai, ya san ɗan wuta, ya san ɗan aljanna, kuma dole ka yarda. Kan nan kuma na biyu, kai an baka zaɓi kuma ka zaɓi ƙaddarar da aka yi ma. To shi sa ɗan adam yana yin aiki tukuru, amma ƙarshen ta zai zaɓi abin da aka ƙaddara masa ne. To amma me aka ƙaddara maka? Wannan abin da ake buƙata a gurin ka imani. Ya za a yi ka zan mutumin kirki? To wannan kuma abin da aka ƙaddara maka shine ka tashi kai aiki. Lokacin da kake yin aiki, kada ka fara tunanin ban sani ba ko an ƙaddara mun wuta ko kuma aljanna, domin wannan ba kuma hurumin ka ba ne. In ka tsaya wannan tunanin, yanzu ka shiga al'amari na Ubangiji kenan. To shi kuma al'amarin Ubangiji ka bambar kayansa, amma al'amarin ka na mutum, abin da Allah ya ɗora ma shine ka tashi ka je ka ta ƙoƙarinka, ka zama mutumin kirki ko ka zama mutumin banza, domin kowanne sai ka yi ƙoƙari ka zama ɗin. Ba ka shiga aljanna sai ka yi aiki tukuru, kan nan ba ka shiga wuta ita ma sai ka aiki tukuru. Aikin shiga wuta ma fi a wahala. Allah ya ce amilatun nasiba tasla naran hamiya. In mutum zai shiga wuta sai ya yi aiki na wahala, in ji Allah, kan nan kuma ya shiga cikin wutar. To haka man za ka shiga aljanna, za ka yi aiki tukuru ka shiga. Dan adam bai isa ya zauna ya ɗora hannayensa kan ƙirjinsa ba, ya ɗauka kawai zai samu wani abu, baka isa ba. Sai ka yi wahala ka shiga wuta, kuma sai ka yi wahala ka shiga aljanna. Da haka ka zaɓa kanka wace irin wahala za ka yi. To Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa falamma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ya zo wa Fir'auna da kuma mutanensa daga wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda daga wurin Allah ne. To shi kuma Fir'auna, duk da kafircin Fir'auna, da Allah ya aiko Annabi Musa da Haruna, ce musu ya faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu ya tazakkara aw yakhsha. Yace ku faɗa masa magana mai taushi, magana mai daɗi, ku yi amfani da ibara mai daɗi, ta yiwu ya wa'azantu ko kuma ya ji tsoron Allah. Allah ne ke faɗa wa Annabi Musa da Haruna wannan magana. Amma fa ku sani, Allah ya fi kowa sanin Fir'auna ba zai imani ba, amma wannan kuma ilimi ne na Ubangiji. To amma kuma abin da aka ɗora Annabi Musa shine ya yi ƙoƙari shi ya sa shiga aljanna kuma ya isar da saƙon da Allah Ubangiji ya aiko shi akai. To shi kuma ba a nuna masa cewa Fir'auna ba zai imani ba. To wannan ilimi ne na Allah shi, babu kuma wanda ya isa ya cire wannan ilimin ga mahalicci, domin shi mahalicci bai da na ƙasa a saninsa. To kai kuma sai ka tashi kai ƙoƙari.
To shine Allah ke cewa su gaya masa magana tattausa. Duk da Fir'auna babu wata irin kalma mummuna da bata fito daga bakinsa ba. Dan yake cewa ma alimtu lakum min ilahin gairi, ya ce ban taɓa sanin kuna da wani abin bauta bayan ni ba. Ya tabbatarwa da kansa da uluhiyya, cewar shi ya cancanta a bautawa. Na biyu ya ce ana rabbukumul a'ala, ya tabbatarwa kansa da rububiyya, wanda ba ma a yin musu akan rububiyya, musamman kafaran Maka da suka shuɗe sun yadda Allah shi ne Allah, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, ba su da matsala akan rububiyya. Amma sai da Fir'auna ya ɗauki rububiyya ya ɗaura a kansa, shi ne an rabbi, kan nan ya ɗauki uluhi ya ɗaura a kansa, shi ya cancanta a bautawa. Amma Allah ya ce a faɗa masa magana mai laushi, tattausa, ko zai taimaka masa ya wa'azantu ko kuma ya ji tsoron Allah. To abin da ya faru kenan. To da suka je gurin shi wannan mutumin, Allah Ubangiji ya sauke. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa me suka yi? Fastakbaru, girman kai suka yi, kamar inda aka faɗa a manan baya. To wa'annan gurin kuma sai Allah ke cewa ƙalu, sai suka ce inna haza, suka ce wannan abin da ka zo mana da shi, suka ce la sihirun, wato sihiri ne, mubin, kuma mabayyani, baya buƙatar a je a dawo. Kenan tsafi ne kawai ka zo mana da shi. To wannan shine tunaninsu. Babu wani annabin da ya zo face an jefe shi da ɗaya daga cikin wannan abubuwan, sai an ce da shi sahirun aw majnun. Sai Allah ke ce atawasau bihi, wasici ake yi da wa'annan kalmomin. Domin abin mamaki, al'ummar farko sun faɗa, al'ummar tsakiya sun faɗa, al'ummar ƙarshe da manzon Allah ya zo su ma sun faɗi irin wannan kalmar. To wasici suke wa junansu ne? A'a, ita alkufur ne kawai millatun wahida. Ita kufur, kafirci da kuke kallo, milla ce ƙwaya ɗaya. Idan kafirci ya zo, za ka zo ka tara abin yana tafiya iri ɗaya. Shi yasa baka isa ka ƙirƙiri wani sabon kafirci ba. Duk kafircin da kai an riga ka yinsa. Haka kuma duk nagartar da kai ma an riga ka. Da haka babu wani abu sabo a duniya. In kuma kana ƙoƙarin samar da sabon abu, to za ka kai ƙasa ne, domin kana ƙoƙarin samar da abin da babu shi. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To sai suka ci wannan abin da ka zo da shi, suka ce sihiri ne mubin. Akwai abubuwa da dama da zai sa su iya faɗin haka. To amma kuma jahiltar abin da Allah ya zo da shi ne. Na farko, duk wani annabin Allah yana zo maka da wasu abubuwan da hankalinka bai isa ya ce ba haka ba ne. To tunda kana so ka ƙaryata shi, to sai ka faɗi wani abu wanda kake kallon wannan abin zai sa al'umma hankalinsu ya kawar akan gaskiyar maganarsa. To sai su ce sihiri ne. To shi kanshi Ƙur'ani da aka saukar da shi, sai suka ce shi ma Ƙur'anin sihiri ne. Domin abin mamakin shine yadda shi kalmomin Ƙur'anin suke. Ba su ma tsaya kan sihiri ba, suka ce waƙa ne. To amma kuma bai kama da waƙe ba. Kan nan suka ce kuma sihiri ne, kuma bai yi kama da sihiri ba. Duk da ɗan adam in aka zo masa da wani abu wanda ya wuce hankalinsa, to sai ya fara tunanin ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu, ko daga wajen Allah ne ko sihiri ne. Idan baya son ya karɓi gaskiya, to sai ya koma kan wannan sihirin. To amma shi Ƙur'ani in kun kalle shi bai yi kama da waƙa ba. Allah ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbagila, ba mu koya masa waƙa ba shi manzon Allah, kuma wannan waƙa ba ta dace da manzon Allah ba. Domin in dai waƙe ne, baka isa ka yi waƙe da yare ba, ka yi betuttuka, sai ka sauka akan manhaja ta magana a wannan yaren. Duk yaren da kake a ciki, in kana so ka yi waƙa da yaren, to sai ka sauka akan wata manhaja ta magana wannan yaren, yanda suke magana. To shi kuma Ƙur'ani tun daga Baƙara har Nasi, larabcin ne tsagwaro, babu aro, babu sauka akan yare, babu in an zo wata gaba a shigar da wani abin da a tsarin magana ba a shigar da shi. To amma idan kana karatun shi'iri, za a ce da kai to wannan abin ya juzu fi shi'ir, amma kuma la ya juzu fil kalami a normal wanda kuke da kai da mutane. Sai a ce wannan abin yana halatta a waƙa, amma kuma baya halatta a magana. To shi kuma Ƙur'ani duk abin da ka gani a ciki daidai ne. To wannan zai nuna maka ba waƙe ba ne, kuma ba sihiri ba ne. Domin menene sihiri? To shi kuma sihiri shine duk wani abin da ya faru bai da sababi, to shi ake kira sihiri.
Wanda za ka dube shi babu wani sababi na zahiri a kansa, to sai ka ci wannan ya zan sihiri kenan. Shi ne muke kira abin da yake harƙul al'ada, ya saba wa al'ada kuma ya keta shi. Domin ita al'ada, duk abin da kaga ya samu, to za ka zo ka tadda wani abu ne ya samu, sai ya samar da kaza, sai ya kai kaza. Babu yanda za a yi daga nan ka tashi ka je gida, in ma ka taka a ƙafa, in ma kuma ka shiga mota ko keke ko mashin, ko kuma ka hau jirgin sama, ko kuma wani ne ya goye ka a baya. To wannan shine al'adar ka kai gida. To amma idan kawai aka ganka a gida, kai ba kai tafiya ba, ba kai komai ba, sai a ce to yanzu kuma an saba al'ada, domin babu sababi na zuwa gidan. To idan wannan abin ya samu, to a ɗabi'atan sai a tunanin to akwai maganar sihiri a ciki. To amma duk kuma mutumin da yake da sihiri ko yake aikin sihiri, za ku samu ɗabi'unsa shi kuma daban ne a cikin al'umma. Za a samu cewar ba shi da nagarta wacce al'umma za su yi alfahari da shi, bai isa ba. Ko da ko ya yi ƙoƙarin ya zama mutumin kirki, bai isa ya zama mutumin kirki ba. Ko da ya yi ƙoƙarin ya zama mai tsafta, bai isa ya zama mai tsafta ba. Ko da ya yi ƙoƙarin ya zama in ka gan shi ka gan shi da nutsuwa, bai isa ba. Domin daga lokacin da ɗan adam ya riƙe sihiri, to za ka tara kuma ƙwaƙwalwarsa ta fara saɓa yadda al'umma suke. To kuma shi manzon Allah ba haka yake ba, sallallahu alaihi wasallama. Kan na annabawan da suka shuɗe su ma ba haka suke ba. To shi kuma sihiri, ƙur'ani da ya zo ƙarara sai da ya kushe sihirin. A cikin Suratul Baƙara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani akan abin da ya faru a lokacin mulkin Sulaimanu da kuma abin da ya faru bayan mulkin Sulaimanu. Shaidanu sai suka dinga wasu kirin ƙarya, ina fata an fahimta, akan mulki na Sulaimanu. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihir. Duk abubuwan da suke bi, sai Allah yake cewa shaidanu ne suka kafirta domin suna koya mutane sihiri. To shi kuma wannan tsafe-tsafe da shaidanu suke koyawa al'umma a wannan lokacin, Allah yake cewa ba aikin Suleiman ba ne, domin Suleiman ba kafiri ba ne. To amma waɗanda suka zan kafirai su ne shaidanan, domin su suke koya mutane sihiri. To sai Allah ya faɗa mana a can ƙarshe cewar shi fi wannan sihirin da kuke ta kallo, babu wanda zai ko duk mutumin da ya koye shi ko kuma ya rungume shi, to malahu fil akhirati min khalaq, ranar lahira bai da wani rabo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kuma shine sihiri. To shine wanda suke ƙoƙarin su zargi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, suke ƙoƙarin su zargi sauran annaba da shi, su kuma ba sa yi. Shi kuma sihirin nan kala kala ne, kamar inda za mu ji bayani nan gaba. Akwai sihiri wanda yake takhyili ne, shine mu zo mu ci da ku wani irin sihiri wanda shi kuma ba na haƙiƙa ba ne. Sihiri ne wanda yake akwai ɗan alama ta yaudara a ciki, wanda abin da ka gani ba abin da ya faru ba ne. Akwai kuma sihirin haƙiƙi, shi da ita kuma sihiri ce ta haƙiƙa, za a yi maka abu kuma sai ka ga abin ya yi tasiri a rayuwarka. To wannan kuma su ne kashi guda biyu, duk da ƙarƙashinsa shi ma akwai kashe-kashe. Wasu malamai suka ce 12, wasu suka tsaya akan 10. In ana bayani akan sihiri, shine za ka rinka samu cewar shi sihirin an aikata shi kuma ɗan adam ya ji wannan abin. Wani lokacin a haɗa da aljanu, wani lokacin shi ma aljanin a man sihiri. Shi kanshi aljanin kada a ɗauke shi kawai duk abin da ya haka ne. Shi kanshi aljanin shi ma wani lokacin sai ya koyi sihirin, kamar yadda mutum yake koyan sihiri ɗin. Shi yasa wasu malaman suke cewa hatta aljani, mutum yana yi wa aljani sihiri, irin sihiri na haƙiƙa, sai ya kama shi. To kamar inda shi ma aljanin na sihiri, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza tagawwalatil gailani fanadu bis salati. Idan kuka ga misali kamar algaulu, algaulu wato wani irin aljani ne wanda zai zo maka a wata siffa ta ban tsoro. Mutum yakan iya ganinta a cikin daji. Duk mutumin da yake ba ƙauye a nan gurin ya sa abin da muke kira suna batoyi. Wani lokacin kana cikin daji kawai sai ka da wuta tana ta tashi, sai ka ga wuta ta shiga ciki ta kama bishiya, duk bishiyar ta kama da wuta. To kuma kana zaune sai ka kuma wuta ta tashi daga bishiyar ta tafi wani gurin. Inda za ka je gindin bishiyar ba za ka ga komai ba. Ko kuma ka zo ka ga wata irin halitta Wanda wannan halitta kai dai ka san a cikin tsarin halittu baka taɓa ganin irin ta ba. Ko ka ga mutum da kan jaki da kuma kofato, ko ka ga kuma jaki da kan mutum, ko ka ga wani abin da muke kira fatalwa ta mutum da ka san ya riga ya mutu. Kamar inda Mujahid wataran yana zaune kawai sai ya ga Abdullahi bin Abbas bayan rasuwarsa, ya kalle shi ya ce a shi ba za a masa wayo ba, ya san kai shaiɗan ne. Kamar inda Abdulkadir Jelani, kamar yadda Ibn Taymiyya yake kawowa a cikin Qa'idatul Jalila fit Tawassul wal Wasila ɗinsa, wataran yana cikin wato ainihin ɗakinsa, yana zaune a ɗakinsa yana sallah, kawai sai ya ga wani gado da haske ya zo. Abin da gadon ya furta masa ya ce, ana rabbuk, ni ne Ubangijinka. To duk irin wa'annan abubuwan mutum zai rinka ganin su a cikin daji, kaga wasu abubuwa daban. To wa'annan abubuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa idan kun gansu to sai ku kira sallah. To shine Umar ɗan Khaddabi yake cewa ku fahimta, babu wanda ya isa ya canza siffar da Allah ya masa, ba a yi shi ba. Za ka iya zuwa ka yanke kunnenka dai daban, ko ka yanke hancinka daban, kamar abin da yake faruwa zamanin da mutum na so ya koma mace, shi zuciyarsa ya san shi ba mace ba ne, kai yake wadara ya nuna maka shi mace ne, amma shi ya san ba mace ba ne. Haka ma macen da ta mai da kanta namiji, ita ta san ba namiji bace ita. To wannan wani abu ne mai zaman kansa. To shine manzo Allah yake cewar babu wanda ya isa ya canza siffar da Allah ya masa. Amma ku gane, kun ga su aljanun nan, ya ce lahum sahara ka saharatikum, suna da masu sihiri kamar inda kuma kuke da masu sihiri. Da haka idan ka ga wata fatalwa ko batoyi ko kuma wata halitta da ta saba wa tsari na halitta a cikin daji, ko ka ga wani abin da ya firgita ka katin wannan halittar kamar aljani ne, to fa ka gane ba wai aljanin ba ne halittarsa haka, shi ma sihiri ya ma. To wannan sihirin muna kiran suna sihirin takhyil, shine wani sihiri ne wanda yake kusan yaudara ne a cikinsa. To shine bayani na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, aka ke ya sun zo da waɗannan abubuwan su mutanen nan na Fir'auna. Fa idza hiya yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a. To sai ke ta kallon abubuwan yana masa takyili a idanunsa kamar wannan abin tafiya yake. Kenan domin aka ce da kai takhyili ne kake kallon annaha tas'a kamar abin na tafiya, to lalle ya kamata mutum ya gane ashe abin baya tafiya, kai ne da kake ganin yana tafiya. To wannan na takhyili kenan. To kuma akwai sihirul haƙiƙi, wannan sihiri na haƙiƙa. To shi kuma na da martaba martaba da kuma tsari iri iri. Akwai wanda shansa ake yi sai ya saya ɗan adam cututtuka iri iri, wanda cutar wata irin cuta ce wata ɗan adam ya riga ma ya santa, amma a yi ta magani a ƙi warkewa. To masana sihiri za su iya ganowa su gane. To wani kuma binnewa ake a ƙasa, to kuma sai ka tara kuma ta yi tasiri a rayuwar mutum, ko ta sanya masa mantuwa, ko ta sanya masa mutuwar wani ɓangaren jikinsa, ko ka tarar mazakutarsa ta samu matsala, ko ka tarar ya fara samun wasu matsaloli a rayuwarsa, ko ka tarar ma yana ƙoƙarin aikata wani abu mummuna na wanda shari'a ta haramta. To shi kuma za ka tara an binne shi. Akwai kuma wanda ake haɗawa da aljanu, shi kanshi aljanin a masa sihiri ya riƙe shi, kan nan kuma ya takura bil'adama ya aikata wannan abu. To duk waɗannan abubuwan shi kuma Ƙur'ani ya haramta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi. To mafiya akasarin malamai sun tafi akan ilimin sihiri shine ilimi na abin da yake ilimi na harama, amma bayan shi babu wani ilimi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Duk ilimin da ɗan adam ya gani Allah Ubangiji bai haramta maka shi ba, amma ilimi na sihiri sai aka ce haramun ne. To shi ma duk da haka wasu malaman sun kasu kashi kashi, wasu suna kallon ba za a haramta shi gaba ɗaya ba, sai dai wanda ya koye shi don ya nuna mutane illarsa, to suka ce shi kuma bai aikata haramun ba. Amma mutumin da ya koye shi akan ya yi amfani da shi a karan kansa, to shi kuma ya zo da abin da yake haramun ne. To irin waɗannan abubuwan annaba ba sa yin sa, duk da cewar mu'ujiza a idan jahili ta yi kama da sihiri, to amma kuma mu'ujiza tana da bambanci da sihiri. Shine bugawar da aka yi tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da mu'ujiza, to su kuma waɗancan saharatu Fir'aun su kuma sun zo da sihiri, to kuma sai aka gwama aka buga, ƙarshenta sai aka gamsu cewar sihiri ƙarya ce, amma ba fa ƙarya ba ta da haƙiƙa ba. Domin idan ka kore sihiri ga baki ɗaya kuma baka fahimci addini ba. Shi.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai mun samu nassi da kuma hadisai da suka nuna shi ma an masa sihiri, amma ba wai an masa sihiri ba ne domin ana da wani abin da za a iya mar, dan kai a karantar da kai cewar wannan sihirin tana da menene, ainul haq, tana da magungunanta wanda ɗan adam in ta kama shi zai iya amfani da shi ya warke. Malamai sun yi maganganu, tana kuma da addu'o'i da kuma wasu abebaɗe da ɗan adam zai aikata ya zan sihirin bai kai gare ka ba. Kamar inda manzon Allah sallama shi kanshi ya gwada mana qul a'udhu nasi da qul a'udhu birabbil falaki. Ga kuma addu'o'i da manzon Allah ya karantar da mu. Na farko, idan ka ci dabinan nan ma ajuwa guda bakwai a kullum, ka wayi gari da shi, wannan ranar ba a isa ma sihiri ya kama ka ba. Wannan maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ko ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i samiul alim, ka faɗa su uku da safe, su uku da yamma, babu abin da zai same ka a wannan ranar. Duk bala'in mutum sai dai ya kalle ka ya ƙyale ka. Ga kuma addu'a doguwa wanda shaidan ya nemi wa manzon Allah illa a wani ganawar da yake so da ubangijinsa, ya ɗauko sha'ala kamar wani garshen garwashin wuta tana ci yake so ya cinkuna sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah kuma ya bashi addu'a, shine a'udhu bi kalimatillahi tamati allati la yujawizuhunna barran wala fajiran min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma yaruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yadruqu bi khairin ya Rahman. To wannan in ka karanta ta, ba wai shedan ko sihiri ba, dan adam sai dai ya kalle ka a ranar. Duk bala'insa da fitinarsa ba yanda zai da kai, domin ka fi ƙarfinsa. Ina fata an fahimta. Menene ƙarfin da ka fi nashi? Shine kai ka riƙe Allah kuma ka dogara da shi, shi kuma ya riƙe wani Allah. Ba za a taɓa karo da Ubangiji da halittar Ubangiji ba, kai ka san wa yake ƙasa. To wannan kenan a taƙaice. To su waɗannan mutanen da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo musu da waɗannan abubuwa guda biyu, domin su ne farko. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Musa ya kuma ba shi annabtaka, abin da ya fara tambaya sai ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ya ce ya Musa, me ke hannunka? Kala sai ce hiya asaya, ya ce sanda ta ce, a tawakka'u alaiha wa ahushu biha mi ala ganami waliya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun mi tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Yace Annabi Musa, me ke hannunka? Yace wala sanda ta ce, da ita nake dan dogoro, kuma akwai wasu 'yan bukatu daban Allah ka sani wanda nake da ita. Ina fata an fahimta. Sai ce ka jefar da ita. Shikenan Annabi Musa ya jefar da ita, sai ta koma mucijiya tana tafiya. Ya ce to, ya tashi ma zai gudu. A wata ruwayar walla mudbiran walammi yu'aqib, haka ya fita a guje. Allah ce ka dawo Musa, inni la yakhafu ladayyal mursalun. Ai manzanni a wurina ba su tsoro. In dai ka zo gurin Ubangiji ji kake ka zo gurin daidai, kar ka ji tsoro, ka riƙe kayanka. To sai ce wannan aya ce zuwa ga Fir'auna. Sai ce kuma ka fitar da hannunka, ta khuruj bai za a min gairu su'in. Ya ce ayatan ukhra, za ta fito fara fat, ba mummuna ba ce. Duk da ku gane wannan farin hannun a cikin littattafai na sihiri, ina fata an fahimta, kamar su Alwifaki wanda aka rawaito, za ka zo ka samu su ma Yahudawa suna yin wannan farin hannun, sai su rubuta wani irin hatimi a hannu. To kuma in suka nuna maka ita sai ka tara hannun ya haske, amma wannan bisu'in ne, akwai mummunan abu a ciki, ba min gairi su'in ba ne, ba wacce take abin, domin wannan ta sihiri ne, wancan kuma ta mu'jiza ce. To sai Allah yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam, cewar ya fitar da hannunsa sai ya haske, wannan hasken baya cutarwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk aya ce ta daban. To da suka ji wa Fir'auna da shi, Fir'auna na gani sai yake kallon sihiri ne, ya ga mucijiya kuma shi ma ne ya gudu, ya ga farin hannu bai taɓa gani ba, sai ce to bari a tara masu sihiri. To sai suka masa shari, suka ce sihiri yayi. Wasu kuma sukan ce annabawan sun yi sihiri saboda daɗin maganganunsu. To kun san ita magana tana da daɗi. Akwai abin da muke kira sihirin kalami, wata kalmar da ɗan adam zai faɗe ta sai ka ce ka wannan magana akwai sihiri a cikinta. Kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna minal bayani la sihra.
Domin akwai wasu mutane guda biyu, Zabarkan ibn Badar da kuma wani ɗan uwansa, suka zo gaban manzon Allah. To sai Zabarkan ibn Badar shi yabo, shi kuma sai ya kushe Zabarkan ɗan Badar. Sai Zabarkan ɗan Badar shi ma ya karɓi zancen, shi da ya yabe shi ɗazu kuma sai ya dawo ya ƙara kushe shi. Sai ce kuma, ya Rasulullah, wallahi duk maganganun da na faɗa ba ƙarya ne ba. Magana farko da na faɗa gaskiya na faɗa, magana da na faɗa ta biyu ita ma ba ƙarya ne ba, ga kuma dalili. Ya ce abin da ya faru da farko shine raditu, na yadda da shi, ba na da matsala. Faƙultu ahsanu ma alimtu, sai na faɗi mafi kyawun abin da na sani a kansa, shine yaban da na masa. Ya ce wa gadibtu, sai kuma na yi fushi. Faƙultu aswa ma wajattu, sai na faɗi mafi munin abin da na samu a kansa. Ya ce kaga ya Rasulullah, duk maganganun nan ban yi masa ƙarya ba, ban kuma cuce shi ba. Sai manzala ke cewa lallai inna min bayani la sihra, a cikin bayani akwai me sihiri. Za ga wani in yi maka magana sai ka ji kawai duk ya riƙe ma ko ina. Kamar inda wani zo gurin Umar dan Khattab, wani yaro ne yake so ya ce Umar ya ba su wani abubuwa. Ya ce ya Umar dan Khattab, amirul muminina, ya ce me ya faru? Sai ya ce to ina da matsala, wa'annan dukiyar da ake tarawa taku ta baitul mali, wai dukiyar ta Allah ce? Ya ce in dukiyar ta Allah ce, Allah baya buƙatar ta, a bamu. Ya ce ko dukiyar tamu ce, idan tamu ce ba mu kayanmu. Ya ce ko kuma dukiyar taka ce Umar, in taka ce kai mana sadaka mana. To kaga irin waɗannan za mu tura wasu irin maganganu ne da mutum zai faɗi sai ka ji ya ɗaɗɗore ka ko ta ko ina, to sai a kira ta sihirin kalam. Ina fata an fahimta. Amma wannan sihiri ne a babi na suna, ba sihiri ba ne a haƙiƙanin ma'ana ta me ta sihiri. Ina fata an fahimta. Da haka ana bayani akan sihirin kalami, kada mutum ya ɗauka wai ana nufin shi ma wani irin simfi ne na sihiri daban. A'a, ba shi ba ne. To sai dai kuma duk da haka wani in ƙur'ani ya zo da bayani sai ka tarar mutum ya riƙe hannunsa ya ɗora akan kunci kamar da na ɗora yanzu, yana mamakin waɗannan kalmomin daga ina. Tsirar ka ɗaya ka yadda daga Allah ne, amma in ka ce daga mutum ne to sai dai ka jingina masa sihiri, dan za ka rinka tunanin ya za a yi mutum ya faɗe ta. To su kuma babu wani manzo da ya zo da wani bayani ya gaya mutane wannan bayanin daga gare shi ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, duk abin da Annabi Isa ya aikata a matsayinsa na annabin Allah, ya ce ina raya matacce, ce wa uhyil mauta bi iznillahi, da izinin Allah nake yi. Shine dai kokuwa ko inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Shi ma abin da ya faɗa kenan. Idan ya zo ɗauki samu yumɓu, zai zo ya ƙera kamar tsuntsu da shi, sai ya busa ga wannan tsuntsun, sai ya zama tsuntsu da izini na Allah. Babu wani annabin da ya ce ni na yi, sai dai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya yi. Da haka a imani da Ubangiji. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa falamma ja'ahumul haqqu min indina, a lokacin da gaskiya ta zo musu daga gurinmu, ƙalu suka ce inna hadha, suka ce kai wannan la sihirun, sihiri ne mubin, kuma sihirin mabayyani ƙarara. Wannan shine abin da ya fito daga bakunansu. Suka ce wannan sihiri ne daga wurin Annabi Musa. Kuma shi Annabi Musa ba sihiri ba ne, wannan farin hannun ba sihiri ba ne, Allah ne ya bashi. Wannan sandan da ya jefa ba sihiri bace. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa qala Musa.
قال موسى تقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساهرون.
To shine Annabi Musa zai faɗa masa ainihin waye mai sihiri, kuma mai ƙarshen mai sihiri, kuma yana mamakin tunaninsu da har suka tunanin zai sihiri. Domin ku gane, ai mutumin kirki baya sihiri, babu yadda kuma za a iya sihiri. Annabi Musa ba baƙo ba ne a cikinsu. Annabi Musa a cikin ya yaranta, sun san yarantarsa, sun san haihuwarsa, sun san tasowarsa. Shi sa babu wani annabi wanda yake da wani ɓoyayyen tarihi ga al'ummar da ya je gurinsu. Domin inda yana da ɓoyayyen tarihi, to za su iya ɓuya jikin wannan ɓoyayyen tarihin sai su masa illa, su ce yana da wata rayuwar da ba mu santa ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa babu wani annabi face mun aiko shi, shi kuma da harshen ma mutanensa ma zai zo, li yubayyana lahum, dan ya masa bayani. Kuma duk wani annabi da kake ta kallo, za mu turo shi cikin mutanensa ne.
Manzon Allah sallama ke cewa kai babu wani annabi face an turo shi ila qaumihi khassa, an turo shi zuwa gurin mutanensa ne kadai. Amma wa bu'istu ila nasi kafa, ni ne aka turo ni zuwa mutane gaba ɗaya. Amma da wani yare an turo manzon Allah? Da yaren mutanensa, cikin kuma danginsa, cikin al'ummarsa, liyubayyana lahum, dan ya musu bayani. Mu kuma daga nan muke fahimtar rayuwa ta gaba ki ta duniya, domin duk abin da manzon Allah ya zo da shi, abin da duniya take buƙata ta rayu ne, sallallahu alaihi wasallama. To shine Annabi Musa alaihi salatu wasallam ke cewa falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu suka ce inna hadha la sihrun mubin. Qala Musa, Annabi Musa yake cewa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu kuna fadawa gaskiya da ta zo muku? Me kuke gaɗa gaskiya? Ita ce kalmar da ta shuɗe a baya, inna hadha me la sihiru mubin. Haka kuke faɗa gaskiya? Yanzu ku kalli gaskiya ku ce da gaskiyan sihiri ce ku, ai abin mamaki ne. To me ya haɗa gaskiya da sihiri? Daban suke. Shi yasa barin baku labari, mai sihiri daban, mai gaskiya mai daban. Kuma duk garin da yake rayuwa da masu sihiri su yi abin da suka ga dama, zai wahala garin su zauna lafiya. Zan ƙara maimaita maganar nan. Duk garin da mai sihiri yake abin da ya ga dama, gaskiya zai wahala garin su zauna lafiya. Domin ita sihiri daga lokacin da aka fara ta, to farkon abin da take yi, fa ya ta'allamu na minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Abin da suke fara koya, a raba tsakanin mutum da matarsa. Nan ne kuma farkon haɗaka ta al'umma, shine haɗaka ta miji da mata, wanda daga nan ne suke samar da komai. Annabi Adam alaihi salatu wasalam, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, Allah ce wa khalaqa minha zawjaha, sai aka halatta masa matarsa, wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'a. Daga nan ne kuma al'umma suke yaɗuwa, daga miji da mata. To kuma aka samu mutumin da zai raba tsakanin miji mai da mata, ka faɗa min me ya rage cikin al'ummar? To shi sa duk lokacin da mai sihiri ke yawo, sai yayi wa gari watsa watsa, sai an waye gari gaba ya shiga gari, sai an waye gari fitintunu sun shiga gari saboda bala'i na sihiri. To shine ake gaya muku cewar duk abin da take gaskiya ne, to kuma babu abin da ya haɗa wannan gaskiyar da sihiri. To shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake ce da su a taquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu kuna faɗawa gaskiya da ta zo muku, ku ce wai gaskiya sihiri ne? Tsakani da Allah, gashi na zo muku da gaskiya, kun sani in mai sihiri ne ni kun sani, in kuma mai sihiri ne ni ya kamata a ce kun koya, kun san cewa ina yi, amma kun sani ba mai sihiri ba ne. A sihiru na haza, yanzu tambaya yake musu, yanzu ku duba wannan abin da na zo shi ku ce sihiri ne. Ai ku ƙwararru ne a sihiri, ku mutanen Misra, kun san me ake kira sihiri, kun raye a cikin sihiri, kun yi mu'amala da masu sihiri. Yanzu ku duba wannan abin da na zo da shi ku ce sihiri ne. Shi da ke ce a sihiru na haza, wannan sihiri ne, shi ma tsafi ne, yanzu wannan shi ma tsafe-tsafe ne. Sai ke cewa wala yuflihu sahirun. Ku gane, duk masu sihiri, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa yin rabota. Babu wani mai sihiri da yake nasara da ƙarshe. Shi sa duk mutumin da burinsa ya ci abinci ta hanyar sihiri, to zai mutu a cikin yunwa ne. Duk mutumin da katar da shi ya yi arziki ta hanyar sihiri da bokantaka, to zai zo ya mutu wulaƙanci cikin talauci. Babu mutumin da ya riƙe sihiri face ƙarshen rayuwarsa ta zama wayyo Allah ne. Cikice domin ba sa nasara. Kuma duk mutumin da ya zama cewar wani abu ne aka yi shi akan sihiri, aka riƙe mutum akan sihiri, ƙarshe sai an zo an faɗi. Idan mace ce ta samu soyayya ta hanyar sihiri, za ka duba can ƙarshen ƙarshe sai ta kai ƙasa. Sai lokacin da take buƙatar rayuwa ta ji daɗi, lokacin kuma wannan soyayya zai karye. Haka ma idan aiki ka samu, haka kuma idan wata ɗaukaka ka samu a duniya, haka kuma idan wata hiba kake da ita wurin mutane, amma ka yi amfani da sihiri wajen cimma wannan abin, to sai ka tarar ɗan adam ya samu wani irin tashin hankali a kansa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Annabi Musa yake cewa wala yuflihu sahirun, ai masu sihiri ba sa rabota. Na biyu akan wannan magana shine su bincika su gani me zai faru a ƙarshe, domin idan ƙarshen Annabi Musa ya lalace, Ya nuna cewa sihiri yake yi. Idan kuma ƙarshensa ya yi kyau, ya nuna shi Annabi Musa ba sihiri yake yi ba. Kenan sai gaba ɗayansu su duba su gani me zai zama ƙarshe, domin aƙiba shi ne mafi mahimmanci a rayuwa. Ita duk yadda ka faro rayuwarka ba shi ba ne, amma ya aka yi ka ƙarasa ta. Idan mutum ya ƙarasa rayuwarsa da kyau, to yanzu kuma shi kenan ya zama cikakken mutum. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To sai suke cewa su ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, me suke cewa da shi?
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
To ƙalu, sai suke cewa da shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam kuma da Annabi Haruna, domin shi kanshi Fir'auna akwai abin da ya faɗa da farko, wata magana ya faɗa da farko: wa qala Fir'aunu zaruni aqtulu Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Farkon abin da Musa ya zo musu da gaskiya, sai Fir'auna yake cewa a bar shi, zai kashe Annabi Musa alaihi salatu wasalam. A ba shi dama, zaruni aqtulu Musa la yad'u rabba, ku ƙyale ni in kashe Annabi Musa ya je ya kira ubangijin nasa. To kaga yanzu ya nuna masa ƙarfi, sai kuma yake faɗa masa dalili. Ya ce domin inni akhafu an yubaddila dinakum, tsoro nake ji kada ya canza muku tsarin rayuwarku, aw an yuzhira fil ardil fasad, ko kuma ya kawo wata barna a doron ƙasa. Wannan shine abin da Fir'auna ya gaya mutanensa. To da haka sai kasance akwai tsoron zai canza musu addini, akwai tsoron zai samu wani fifiko a kansu. To irin wannan magana ce sai suke ambata a nan gurin. Ƙalu, suka ce, aji itana, yanzu ka zo mana ne kai Annabi Musa, litaltifitana, domin ka kawar da kanmu, ka kawar da mu, amma wajadna alaihi aba'ana, akan abin da muka sami iyayenmu a kai. Tsakani da Allah, yanzu ka zo abin da iyayenmu suke kai, yanzu a zo a ce abin ka zo ka canza mu a kansa gaba ɗaya. Su suna kallon a'a, domin dama abin da kafiri ke cewa inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Su burin su kenan kawai, mun samu haɗu da iyayenmu akan wata al'ada, kuma mu ba za mu canza ba sai mun bi su akai. Ba a ce da kai kada ka bi iyayenka ba, a'a, babu inda shari'a ce ka bi iyayenka, babu inda shari'a ta ce kada ka saba, kada sai ka saba wa ɗabi'u na iyayenka, a'a. Amma idan iyayenka suna kan wani abin da babu dalili, to shi kuma bin shi rashin hankali ne. Kuma ka ɗauka akwai wani mutum da ake bin sa kai tsaye ba tare da an yi nazari ba, to wannan kuma shi ma kana tare da matsala. Mutum ɗaya ne, sai dai idan annabin Allah ne. To annabin Allah ne ko za ka bi shi kai tsaye, domin shi kuma Ƙur'ani ya faɗa ma ka bi shi kai tsaye, ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi mai uswatun hasana, laqad kana lakum fihim uswatun hasana. Cikin waɗannan manzanni akwai abin koyi kyakkyawa, ku bi su. Annabi Ibrahim shi kaɗai ne aka ware wani abu aka ce shi ne kaɗai ka ku bi, illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna lak. Kalma ɗaya ce aka ce ka koyi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, inda ya ce sai ya nema babansa gafara, nan kaɗai ne kawai aka ce ka koyi. To shi ma sai da Allah ya wanke Ibrahima. Allah ce ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an mau'idatan wa adahami iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Ita kanta wannan gafarar da Annabi Ibrahima ya nema mahaifinsa, alkawari ya ɗauka. Da ya bayyana gare shi cewa mahaifin maƙiyi ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya baranta da shi, ya baran da shi, ba shi ba shi. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Ana mun nuni cewa lokaci yayi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kada a damu, idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe za mu tashi dai akan bayani na ƙalu a ji itana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ita ce aya ta 78 daidai a cikin Suratul Yunus, wanda mun karanta ta kuma za mu maimaita ta gobe, sai mu ci gaba da bayani idan Allah Tabaraka wa ta'ala mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Gaskiya ne, kamar da na faɗa muku, yana da ainul haq, kuma dole kai imani cewa akwai sihiri. Ina fata an fahimta, baka korewa.
Kaji in ka ce babu sihiri ga baki ɗaya, to ai ka kware ta Qur'ani, kuma Qur'ani bai ce da kai babu ba, manzon Allah ma bai ce da kai babu ba, har ma ya nuna amma sihiri din sallallahu alaihi wasallama, kamar da hadisi zo cikin Sahih Bukhari. Kan nan menene maganin sihiri? To babu abin da ya fi maganin sihiri shine wa'annan azkar da zaka rinka yi, karatun Alqur'ani, yin addu'a. Na ba da wasu abubuwa da zai kare ka gabarin sihiri cikin wa'azi na mutum ya kalla. Malamai kuma sun faɗi wasu maganganu daban-daban wanda insha Allah zai taimaka mutum. Akwai malamai na musamman waɗanda suka fahimci harka ta sihiri, idan ka same su insha Allah za su maka bayani, wanda kuma in Allah da akwai gamsuwa a cikinta. Wallahu a'lam.
Ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce malam shine yake da shagon haya, yana shagon haya ne kuma shagon na wani da ba musulmi ba ne. Sai ya kasance mutumin ya ba da sauran shagunan haya ga masu sai da giya, sai aka zo gaba ɗaya shagunan aka yi musu fentin giya. Shin ya halasta ya ci gaba da zama a wannan shagon ko ya nemi wani wuri?
To idan ya ce shi shagon nashi ne?
Ba nashi ba ne, haya yake.
Haya yake yi. To in ya ga akwai ciniki a gurin, ba zan ce ya bari ba. In ya zo ya bari kuma ya zai samu ciniki kuma ya koma wani waje fa, tunda shi dai ba giya yake sayarwa ba. Fentin giya kuma ba giya ba ce. Ya kamata ku fahimta. Wato ba na kore shi akan abin da zai amfane shi a matsayinsa na mutum. Idan tunda shi ba giya yake sayarwa ba, kuma mai shagon ba musulmi ba ne, shi da kansa ya faɗa. Kan nan kuma shi ba giya yake sayarwa ba. To kuma gaba ɗaya idan ya ce ya bar gurin totally kenan, babu wani gurin alheri a gurin kenan. To kenan inda ya rage na alheri shine shagonsa a gurin, su kuma sauran duk ba alheri ake ba. To kuma sai ya ce bari ya tashi. Idan ya tashi yanzu babu sauran alheri a gurin kuma kenan. To kuma kaga an samu matsala. Ba maki dan wannan gurin da yake da shi wanda yake guri ne na alheri, sai kaga ya taimaka rayuwar wasu da yawa idan har abin nasa da gaske yake. Da haka bana baya shawara ya tashi. Abin da zan baya shawara, ya ƙara ƙarfafa addininsa, ya tsaya akan tsayin gaskiya, kuma ya ci gaba da ƙoƙari ya za a yi ya ga waɗannan mutanen ma da suke sai da giya da suke kusa da shi ya jawo hankalinsu sun fahimci wannan giyar ba a bar sayarwa ba ce. Amma babu ɗan adam da zai fahimci giya ba a bar sayarwa ba ce sai ka nuna masa addinin musulunci ma shine addini, tunda ka samu dama. Wannan kenan.
Ina ce assalamu alaikum malam. Ya ce Allah ya ƙara malam imani ya kuma ji kan iyaye. Ya ce malam, yin haski mai tozo ko aske gefen kai yana da ya halasta? Na biyu ya ce malam, idan haka ya faru har Allah ɗauki rayuwa na da wannan askin, za a aske shi ne kafin a kai ni kabari? Wassalamu alaikum.
Ba za mu aske ba, haka za mu kai ka. Ka yi aski mai tozo ka mutu, haka za mu kai ka. Ai kai kanka kaga, wato ku gane akwai wani abu wanda baka buƙatar sai a maka dogon mai bayani. Kai kanka yanzu kana tunanin a ce ka tafi kiyama da aski mai tozo. An gane, wato ku gane, duk da cewar wasu suka ce akwai hadisin da manzon Allah ya hani akai shine alƙazai. Ƙazai kuma halqu ba'd ra'as ne wa tarkul ba'd. Wannan ba kusan ma'anarsa ɗaya. Manzon Allah ya hani karara, ban ce da ko hadisin ya inganta ba, amma dai malamai suna da maganganu akai, tunda akalla wani abu ne na alheri cewa manzon Allah ya hani akan ƙaza'i. Ƙaza'i shine ka aske wani ɓangaren kanka kuma wani ɓangare ka bari, sai ka yi mata mai tozo. Da in muka aka yafi yaro za a ga ana masa ɗaya nan, wani ma da mai guda uku. An gane? To kuma yanzu sai ya koma ana ɗan yin punk, ana ɗan yin wasu abubuwa. To wannan abu ne bai kyau. Kada na biyu, ɗabi'a ce ta mutanen kirki ko ta mutanen banza. Ya tabbata cikin hadisi, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk mutumin da ya kama da wasu mutane yana cikin su. To kuma yanzu ka zo ka kama da mutanen banza. Ina fata an fahimta. Yanzu ka zo da wannan askin da sauransu, in ka je nema aure ka isa ka zo da wannan gashin gaban sirikinka? Kai ba baka isa ba. A nan gurin duk mutumin da yake nan, na taɓa zuwa zan yi sallah sai na ga wani mutum da irin wannan mai askin. In mutum zai tuna, a nan na gan shi da irin askin kuma a gaba yana kallo na. Duk da ina ta kawaici na kasa jurewa, ana idar da sallah na ce gaskiya abin bai yi ba. An gane me nake nufi? Saboda kai ma ka san bai yi ba, ba ɗabi'a ba ne. Kuma in ka ga babanka da shi ya zaka ji? Ka san ban labari a wani mutum a birnin Kano, shi kuma ɗansa kullum wannan aiki yake, sai ya tauzo ka ga nan yana ya yi wa ɗan nasiha, na ɗan ya ƙi ji.
To shi kenan sai ya ƙyale shi. To shi ma kawai wata ranar uban sai ya je gurin aski, sai ya ce shi ma amar. Shi ma aka yi wa uban tozo. Yaron yana zuwa sai ya tadda uban ƙofar cikin gida na zaune shi ma da tozansa. Ya shigo ya ga uban ya ce, "Haba baba, baba yanzu kamar kai?" Sai ce, ana ga abin ne akwai alheri a ciki, dan tunda na tana kaƙi hannuwa, to ina kallon abin na akwai wani abu na alheri a ciki. Ya ce, "Baba, da Allah ka cire." Sai ya ce, "In ka cire ba, in ka cire ni ma sai in cire. Wa in uttun kuma me udna, in ka koma in koma." Ya ce, "To baba, ina zuwa." Sai ya tafi a guje me ya rantal, sai ya dawo ya ce ga baban shi ma sai ya cire. Ce, "Ran da ka tara ni ma in tara." An ga kenan akwai wasu abubuwa da kana kallo ka san abin kai malam bai ba, malam gaskiya askin nan bai da kyau. Amma duk mutumin da ya mutu da askin, gaskiya haka za mu kai shi. Dan ni ban taba jin inda aka ce in mutum ya mutu a mar aski ba. Ban taba ji ba a cikin karatu a ce mutum ya mutu a yi masa me aski. Kaka ba za mu maka aski ba, haka za mu kai ka da punk ɗinka. Allah ya sauke.
Assalamu alaikum. Wanda ce, malam, menene hukuncin wanda yake buroshi da maclean da rana a watan azumi?
Wato malamai kullum na faɗa, duk da wasu malamai mafiya akasari suna kallon babu laifi, dan Allah me ya kawo yin makilin da rana da azumi? Ku je ku tambayi dentist, abin da dentist suka ce lokacin makilin shine lokacin da ka ci abinci kafin ka me ka kwanta, domin wa'annan cavity da sauransu a cire su. Shi kenan dalili. To kai kuma naka faɗa min akan wani kimiyya kai amfani da shi. Da haka abin da ake nema shine in ka ci abincin sahur sai ka me kai brushing, kai brushing ko ina ya zama babu sauran me abincin da in ya jima, ka san abinci na nan yana dan jima sai ya rinka digestion. Shi ta lokacin ka ci abinci da dare ba ka yi brush ba, sai da safe ka ce za ka yi me brush, sai ba haƙorinka ya lalace. Amma da ka ci abinci sai ka yi me brush. To kai kuma da kake azumi brush abinci kake ci tsakani da Allah. Da haka ba na ba da shawara ga kowaye wai yana azumi sai ya sami makilin. Kai haƙuri mana wata gudan, daga nan kuma dama duk ita ake, daga nan ko sauran duk ba a yi, sai ɗaiɗaiku suke yi. To ka haƙura mana. Da haka ni dai gaskiya ban san shawarar da zan baka ba, amma dai wasu malamai sun ce kayi daidai domin makilin baya karya mai azumi tun da ba abinci ba ne. To amma ni kuma abin da nake gani, dan Allah ka rufa kanka mai asiri. To makilin din aka rinka haɗe shi ba, in aka sha shi da yawa ma za a ƙosha. Ka san yaro in yi makilin shi baya zubarwa ko? In dai ka sami yaro ɗan gari sosai, in yi makilin ya gama sai ya buɗe maka haƙori tar, ina makilin sai ya gana ta zazzara idanu. To da makilin ɗin da ruwan duk ya mai. To mun ba mu sani ba kai ma ko irin wannan dabara kake yi.
Na ce assalamu alaikum malam. Ya ce malam dalla muna neman ƙarin fatawa akan masallacin unguwanmu. Ya ce mun gano cewa masallacin alƙiblan masallacin ya ɗan kauce daga inda ya kamata ya kalli alƙibla. Ya ce a duk lokacin da muka amfani da alƙibla founder yakan kauce ma alƙiblan. Ya ce malam, ya za mu yi da wannan yanayin?
Malam, in dai ba wai hannun riga suka yi ba, da Allah ku yi haƙuri. Amma in dai kun ga alƙibla ta yi nan, masallacin kuma me ya yi nan, to shi ne talle sai a ce abu. Amma an ka turba ya yi nan, kai kuma gurin ya ɗan yi nan, kuma sai ku zo ku ce sai kun saita. Yo ai saiti sai wa? Sai Allah. An gane ma bainal mashriqi wal magharibi me qiblatan. Ka gane ban ce da ku daga wajen manzo Allah ba, ba ku maganganu akai. To wa'annan mutane ya kamata su fahimta. Ina fata an fahimta. Da Allah in kaɗan ne, da Allah ya yi haƙuri. An gane da ma kirdado ne, ba ana nufin abin nan ba. An gane mai kirdado ne, ta hari ne kaɗan kirdada kaɗan gani, in ya ɗan yi daidai shi kenan a wuce gurin. In kuma ka zo ka ce tun daga nan kai dalle sai an yi, sai kuma daga ba aka ƙara yin wani super alƙibla fanda sai ya nuna shi ma ya ɗan yi mai nan, sai ku ƙara rushe masallacin sai ya nan. Daga baya kuma sai a zo da wata technology sai ta kuma cewa a'a kun ma baro abin tun me baya. To kaga kuma an fara samun matsaloli. Da Allah in dai kaɗan ya kauce, da Allah ya haƙuri. Amma in hannun riga ne to ku canza. Wallahu a'lam.
Wani ya ce assalamu alaikum. Ya ce malam, a karatunka da kai jiya Ya ce ka ce aljani idan ka ga ya canza yanayi kamar ya zama fatalwa ko wuta, shi ma sihiri ya yi. To kuma mun ji ana cewa yana iya zama komai, ma'ana yana iya canza halitta duk lokacin da ya so. To shi ma sihiri ne ko kuma Allah ne ya ba shi damar hakan?
To wa ya faɗi wancan magana? Iya abin da ka je wajen manzan Allah game da aljani shine kalmomin na guda biyu. Na farko, yana tare da Safiya bintu Huye, wasu sahabbai suka shuɗe, sai ya ga sun tafi a guje, sai ya bi su a guje ya kamo su, ya ce Safiya ce. Suka ce haba manzan Allah Rasulullahi, kaman mu ne. Ya ce Safiya ce. Ya ce inna shaitan ya jiri fi ibn adam majarad dam. Ya ce shaitan na gudana a jikin ɗan adam gudana irin na me? Na jini. Kada ku je kuma mummunan tunani. Manzan Allah ya faɗi wannan akan siffa ta shaitan yana iya gudana, amma ku gane shaitan ba jiki ba ne, ba body ba ne. Tunda ko ba body ba ne, babu abin da ba zai iya ba ta wannan. That is number one. Abu na biyu, sai wannan hadisin da na gaya muku na cewar shi shaidan bai isa ya canza mi halittar da Allah mi ya masa ba, amma suna da masu sihiri kamar da kuke da masu sihiri. To wannan su ne abin da muka sani game da siffarsa na haƙiƙa. Imamun Nisa'i cikin Amalu Yomu wa Laila ɗansa ya kawo hadisi daga Ubay ibn Ka'ab. An gane, ban ce da ku hadisin shi ma ya inganta ba, amma ya ga wani mutane ƙanana gajeru kan nan da hannu irin na karnuka, sai ce wannan shine kamata a jani ƙarara. Haka suke, ƙanana ne gajeru, kuma suna da hannaye kamar na me? Na karnuka. Haka normal fuskar siffar take. To shi kuma akwai maganganu a kai daban, amma magana wai a ce a manzo Allah ya ce a jini na canza duk abin da ya ga dama, gaskiya ban san da ka samu wannan ba, ban sani ba. Amma ka san ilimi na da faɗi, an gane, ba maki ka hango ka karanto inda ni ban taɓa mai karanta ba, tunda dama inda muka karanta ɗin bai da yawa. Ko saukan mu ma sabbu ce, saukan mata. Daga nan dai ka ɗan karanta sabba, Allah ya sa ka gangaro ka zo wul a'udhu bin nasi nasu, ko ai an samu me na sallah. To ita wala Allah maka yi, an gane, Allah mana jagoranci.
Ina ce assalamu alaikum malam. Ya ce Allah malam ka ƙara mana haske akan addu'ar da kai wanda ka ce kullum sai ka yi ta, har ma wanda ka yi shekaran jiya. Sannan kuma menene hukuncin wanda yake ɗaukan abokanan zaman shi wanda ba musulmai ba zuwa wajen ibadansu, kuma ya halasta mutum ya dinga gaisawa da ɗan giya?
To magana da kake faɗa, addu'a da na ce nakan yawan yi wannan, na faɗa muku wani ɗabi'a ta ce kawai, ba na ce da ku daga wajen manzon Allah take ba. Na ce ni na fi shekara kusan 20 da ina yin ta, kuma zai wahala in yi fashi. An na gaya muku, na ce koran juma'a shekaran jiya ma na ce da ku na yi ta akan kuɗi ba, shine Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya azabil akhirah. Domin na mana bayani ne akan aqiba, ƙarshe. Na ce ƙarshen mutum matters a lot. Kullum ka rinka addu'a Allah ya sa ƙarshen ka yi me ya kyau. Na ce ni abin da nake roƙo Allah kenan, Allah ya kyautata min ƙarshe na, ya kuma tsere ni daga azabar duniya, daga wulaƙancin duniya da kuma azabar mai lahira. Na ce ni dai ina yawaita addu'an nan, kuma zai wahala in yi fashi a kanta. An gane, wannan ne abu ne daga karan kaina. Kan nan ya halatta ka gaisa da ɗan giya? To idan 'yan giya sun fi mu yawa ba, haka ga bayan da za ka yi. Masu littattafai a baya, masu malaman fiqh suka ce aka samu mutum fasiki ne fa ya jibu hijranuhu, a masa hijira. To kuma ka je garin da fasikai ne suka fi yawa ba, in ka masa hijira ka excommunicated din me kanka. To amma su wancan lokacin fasikan su ne me yan kaɗan, ba ma ke cikin al'umma da ƙyar a samu ɗaya. Duk mutumin da ya taso a ƙauyukanmu ko a garuruwanmu zai ga wallahi da in mutum ya sha giya yana tangaɗi, yaran unguwa za a tare ana yayi marisa ya sha me kafsu. Irin abun mamaki a ce wane ɗan giya ne. To amma a yanzu abun mamaki ne a ce baka shaye-shaye. An gane me nake? In ka je inda ake sai ka tar abun mamaki ne baka shaye-shaye. Wannan giya yake sha, wannan yana shan kodin, wannan na shan rafinol, wancan na shan kokin, wancan ana masa allura, wancan ana kaza, wancan na cin kashin jaki, wannan kashin kadangare, wancan yana shan fenti, wannan yana shan fetur, wannan ruwan kwata, wannan masai ne zai sa hancinsa ya ce ya fi caji. To in ka zo ka samu gari kuma al'umma mafiya akasari wanda ka ce kuma ba ka gaisa da shi ba, ni da abu da zan faɗa maka, ka jawo shi a jika, ka masa me nasiha, kana masa wa'azi, kana jan hankalinsa, Kana nuna masa mahimmancin ya zan mutum cikakke. Kan na ɗaukar kafirai zuwa ga gurin ibadarsu, ban baka shawarar yin haka ba. An gane me nake? Ban ba da shawarar yin haka ba. Wannan ai bai dace ba. Ka zo batun gurin ibadarsu kuma haramun ne gurinmu, kuma sai ka ɗauke shi ka kai shi gurin ibadarsa, ai baka kyauta ba ai. Allah ya sa mu gane.
Wani ce, assalamu alaikum malam. Ya ce malam, mace ce take azumi, an zo ta sha ruwa sai ta ga jini ya fitar ya yanke mata. To shin malam, yaya azumin ta yake?
Ba sai da ta sha ruwa ta ga jinin ba? A to shikenan, azumin ta yayi. Kan nan kuma gobe ba za ta yi azumi ba tunda ta shiga cikin me? Haila. Domin ba za ta zo ta ce aya to tana tunanin in an jima ɗazu ne. A da ta sha ruwa ne sai kuma jini me ya fito. To yanzu al'ada ta me ta fara. To kuma al'ada ta fara, ta lura ta gama azumin me ranar. Da haka sai ta fara kin yin azumi washe gari har lokacin da al'ada za ta ɗauki.
Ya ce malam, menene makomar Krista wanda yake ba da sadaka kuma ba musulmi ba ne shi? To menene makoman sadakan da ya bayar?
Na riga na mana bayani a jiya, nake ce da ku shi kafiri duk aikin da ya na alheri yana iya kawo masa alherin duniya ya sassauta masa azaba, amma ba a iya ɗauke masa azaba. Kuma aikin alheri ba a shigar da shi aljanna. Ku gane, zai iya sassauta masa azaba kuma zai iya ba shi alherin mai duniya, amma ba ya ɗauke masa azaba, kan nan baya shigar da shi aljanna. Da haka idan aka zo aka ce da kai ga mutum da ba musulmi ba kuma sai yana kyautatawa, to za ka zo ka tarar a duniyar yana kyautatawa, kuma za ka ga Allah na ɗaukaka shi a duniyar, yana masa wasu abubuwa na alheri. Kuma in ya zama mutumin kirki, za ka tarar wutarsa ba za ta zama irin wutar wanda kuma ya fi shi lalacewa ba. Amma wutan nan sai ya shiga sai ya ce la ilaha illallah.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Ya ce please malam, emphasis on the strengthening of rules in salat, importance and benefit, the use of miswak chewing stick during Ramadan, then the sunnah of fingernails, cutting of the fingernails every week or 2 weeks, and the foot nails. Ya ce sometimes the leg nails is always disturbing during strengthening of our rules in salat.
Wa'azi yake so a yi. Allah ya kawo lokaci sai a yi wannan wa'azin insha Allah. Amma abin nasu na da tsawo. Eh, ya haƙuri.
Sanarwa ko?
Kun gane? Abin ya yi tsawo.
Sanarwa ko? To alhamdulillah, mun zo ƙarshen karatun yau. Allah ya ba malam lada na karantarwa, mu kuma Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Sannan na biyu, insha Allah, kamar yadda muke neman tallafi ma marayu, alhamdulillah, a of jiya kenan mun samu tallafi na kuɗi na mutum 159. Dama mutum 100 muka ce minimum muke nema, amma idan har muka samu minimum namu, za mu ci gaba da neman taimakon nan. So alhamdulillah, a yanzu muna da kuɗi na marayu mutum 159. A jiya wani bawan Allah ya zo kuma ya ɗauki nauyin marayu guda 100 shi kaɗai. So muna fatan Ubangiji Allah ya sa ma arzikin shi albarka. Sannan kuma ya ce zai ciyar da gajiyayyu mutum guda 1,000, wanda target namu 1500 ne, shi ma ya ba da 1.5 million. So a jiya ya yi alkawari wannan abubuwan ya ɗauke su guda biyu. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan kamar da muka sanar cewa akwai tallafi kuma da ake nema na issue na sound system na masallaci. Ina ganin babu abin da ya taba bamu matsala kamar sound system. Yau za a gyara, gobe zai samu matsala. Amma akwai expert da muka neme su jiya, sun zo bayan gyare-gyaren da aka dinga yi, kuma sun ba da quotation nasu na 405,000 naira. Kuma cikin taimakon Allah, jiya akwai wanda ya crediting account ɗinmu da 50,000 akan nashi gudunmuwar kenan. So cikin 405,000 mun samu 50,000, saura 355,000. So muna ƙara miƙa ƙoƙon bara a ƙara agaza ma masallaci, kuma Allah ya sa ma dukiyoyinmu albarka. For the benefit of those who don't understand Hausa, as part of the programs of the mosque to feed the less privileged, Alhamdulillah, yesterday we got a philanthropist Who came in to shoulder the feeding of 1,000 indigent persons. And secondly, we are still having a program of clothing the orphans during Salah. Also, he took the responsibility to clothe 100 orphans. May Allah Almighty reward him abundantly. And we pray that Allah increase his wealth in manifold. And may Allah Almighty continue to bless the source of his wealth. And for those who are still willing to contribute, we are in the month of Ramadan, the month that is more better than all months in the year. You can still make your own pledge or you make your own donation, either in cash or kind, so that these orphans can be reached out to with widows so that they can also be happy on Salah Day, inshallah. And before I forget, someone gave us different materials, four yard of materials, different five types of yard, and that is, let me say, 20 yard for also the orphan as a contribution. It's kept my memory, I just recall that. A jiya kuma wani bawan Allah shi ma ya ce to shi abin da zai iya yi, ga yadi 20 a taimaka shi ma a kai ma marayun nan, abin da zai iya bayarwa kenan. So muna fatan Ubangiji Allah ya bamu ikon taimakawa a wannan watan mai albarka, kuma muna fatan Allah ya samu a cikin wanda ya magafara, wanda zai marahama, kuma wanda za su zama yantattu zuwa gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.